أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Lahadi, wanda shine 7 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wadda shine dukkanin al'ummar musulman duniya gaba ɗaya suka sani. Daidai yake da 24 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiya, saboda tarihi ya riƙe. A sallan azumi, idan ba a manta ba, mun yi sallan azumin mu ranar Juma'a. Malam Ayuba Musa Lukuwa da shi da mutanensa ya sanya waɗanda suke ɗalibansa da mabiyansa a social media suka sha ruwa ranar Alhamis suka yi sallar Idi. Mu mun yi sallar, al'ummar musulmai na duniya an yi sallar Idi ranar Juma'a, su kuma suka yi sallar idin su ranar Alhamis. Sun ce an ga wata a ranar Alhamis, da haka ranar Alhamis wata ta ƙare, ranar Alhamis ne 1 ga watan Shawwal. To wannan ba shi ba ne na farko, sun yi a baya. To yanzu ga mu nan a wannan watan. Ƙalubalen da za mu masa shine watan Shawwal ɗin nan, watan Ramadan ta yi 30 daidai, watan Shawwal ta yi 29, watan Zulƙa'ada ta sake yin 30 daidai. Saboda haka mu biyu ɗaya, duk da a lissafin Najeriya a watan Shawwal ba a ga wata ba, ita ta cika 30, amma duk sauran ƙasashe su watan Shawwal sun gani a 29. Saboda haka muka dinga tafiya da su, muna ɗaya su suna biyu. Haka da muka zo namu Shawwal ɗin sai muka ga wata a 29, sauran musulman duniya suka ga wata a 30. Wadda dama mu Allah, manzo Allah ya faɗa mana cewa fa in ghumma alaikum, in an ɓoye muku ita, ta yiwu ta kama ɗin amma ba ku gani ba. To Malam Ayuba Musa Lukuwa, yanzu ran da muke 1 ga watan Shawwal, shi yana 2 ga watan Shawwal. Yayin da muka zo 28 ga watan Shawwal, shi ya zo 29 ga watan Shawwal. Ran da muka cika 30, shi kuma ya cika 2 ga wata kenan. Tunda mun zo 29, shi ya zo 1 ga wata. Tunda shi a lissafinsa wata ba ta yin 30, 29 ne, saboda duk lokacin da aka ce wata ta yi 30 sai ya sa mutane sun sha ruwan azumi. In a ɗaukan azumi ne ya sa sun ɗauka. To yanzu gashi watan ta yi 30 har sau biyu kenan. Yanzu shi ya ba mu ratan kwana 2. Yau Lahadi da muke magana shine ranar azumin Arafa, ranar da suke hawan Arafa. Ɗalibansa da mabiyansa da suka je aikin hajji su je filin Arafa. Wanda suke Najeriya kuma yau sai su ɗauki azumi, yau suna azumi kenan. Da haka dole ne Malam Ayuba Musa Lukuwa da mabiyansa, Murtala Asada da sauransu, su yi sallan idinsu gobe Monday. Idan kuma suka ƙi yin sallan idi gobe Monday, to suna ɗayan daga cikin halaye guda uku. Ko dai su yadda sun yi kuskure a wancan na Ramadan, su nemi gafaran al'umman musulmi waɗanda suka ɓatar da su, suka sa suka sha ruwa, su nemi gafarar Allah, su fito su faɗi janyewansu, su faɗi cewa sun lalle sun yi kuskure, za su yi sallah lahiya tare da al'ummar musulmi, sun bi lissafin al'ummar musulmi gaba ɗaya, kamar yadda kowane wata dama lissafin suke bi, sai an zo Ramadan ne suke ruɗa al'ummar musulmai. To ko dai su yi haka, ko kuma su yadda cewa a'a, lissafin su akan daidai yake. To yanzu su sai su yi sallan idin su gobe Litinin, ko kuma an ma sun ce a cikin Shawwal ko Zulqa'ada ko wacce ta yi 30, su yi sallan su ranar Talata. In kuma suka ce Laraba ne sallan su, sai mu ce musu a to yanzu kenan da Shawwal da Zulqa'ada sun yi 30 30 a jere. In sun ce sun yi 30 30 ne a jere, to sai mu tambaye su yaya aka yi Shawwal da Zulqa'ada suka yi 30 30 a jere, kuma sun ce Ramadan ba za ta yi 30 ba, yaya aka yi haka? Da haka dole ne ɗayan uku: ko dai su yi sallan su gobe ko jibi, ko kuma su yadda lissafin su ba daidai ba ne, kuskure ne, su zo su gyara, ko kuma su yadda lissafin su daidai ne kuma su yi sallah tare da musulmi. To amma kuma su gaya mana yaya aka yi watan nasu ta yi 30 30 a jere guda biyu. Sai su lissafa, sai su gaya mana dalili. In kuwa ba haka ba, to sai mu je hali na huɗu. Dama da gangan suke batar da al'ummar musulmai. Wannan sun batar da al'umma ne da gangan don su ruɗa, ba sa lissafin kowane irin wata, sai an zo watan Ramadana su zo su haɗa su dagula wa al'ummar musulmi lissafi.
Su zo suna jan mabiya, suna kafa dalilai wadda istidlalin da ba a wajahinsu ba. Kuma wannan dole ne al'ummar musulmai mu ankarar da su, su ji tsoron Allah, su gane cewa ire-iren waɗannan mutane, sarkin musulmin da yake kafa kwamiti wadda kullun na duniya, kullun na duniya suna lissafin yau kaza ga wata, duk ranar 29 a faɗin Najeriya gaba ɗaya, suna da wakilai a ko'ina, za su sa a duba musu wata, a gaya musu yau in an ga wata, duk wanda suka wata su faɗa musu, in ba gani ba su sanar cewa yau wata ta yi 30. Haka nan suke yi na kullun na shekara, ba dare ba rana, babu ran da suke hutu. Kuma kullun sai sun yi posting a Facebook ɗinsu, a shafinsu, ba yankewar network. To sai su kawai wadda yana zaune ba abin da ya dame shi da lissafin wata, sai Ramadan ta zo sai ya zo ya ce wai an bugo min waya a guri kaza an ga wata, a ɗauki azumi ko a sha azumi. Wallahi tallahi al'umma, wa'annan mutane, na rantse da Allah, in dai ba su yi ɗayan hudun nan ba, wallahi tallahi batar da al'umma suke da gangan, kuma sun cika tatattun batattu. Dole ne mu ankar da al'umma su nisance su. Dole ko dai su yadda sun yi kuskure su fito su janye, ko kuma su yi sallan su gobe ko jibi in sun ce a kwanan watan su ɗaya ta yi 30, in kuma duka 29 29 ne, to gobe sallan su kenan, mu ga sun yi sallan idi gobe. Ko kuma su yadda nasun daidai ne kuma ba su yi kuskure ba, za su yi sallar idi jibi. To yaya aka yi su mana bayanin cewa watan ta yi 30 30 sau biyu ne a jere na Shawwal da Zulqa'ada, ko kuma yaya? In ba wannan ba, to wallahi batar da al'ummar musulmi suke. Kuma ina mai tabbatar muku duka ukun ba wanda su iya fitowa su yi. Ba za su yadda sun yi kuskure ba, ba za su yi bayanin sun ga wata 30 30 sau biyu ba, sa'annan kuma ba za su yi bayanin cewa watan su akan daidai yake ba. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya shiryar da al'ummar mu, Allah maɗaukakin sarki su ma ya shiryar da su, ya sa su daina batar da al'umma da sanya mutane suna saɓa wa sarkin musulmi da gangan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.